الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis da ya dace da 25 ko da 6 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 11 ga watan biyu shekara ta 1999. Idan ba a manta ba, babi na ƙarshe da muka tsaya a kansa shine babin da yake magana dangane da salatu kusuf. Amma da ba sai kala da wanda za su rage salatu kusuf. Yau kuma za mu tashi babin da yake magana babu salatil istisqa'i, darasi na 30 daidai kenan, 40 daidai. Babu salatil istisqa'i, babin da yake magana dangane da sallar shayar da fari. Al-istisqa neman shayarwa bayan an sami kamfar ruwan sama, bayan an samu fari a ƙasa, to shine za a yi al-istisqa, neman shayarwa. An gane ku? عن النبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: خرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم متواضعا متبذلا متخشعا مترسلا متضرعا، فصلى ركعتين كما يصلي في العيد، لم يخطب خطبتكم هذه. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, ya ce kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutawadi'an. Annabi ya fita a ranar da zai sallar shayar da fari, ya fito mutawadi'an, yana mai kaskantar da kai ga ubangijinsa, mutabazzilan, yana mai barin ado, domin albazla ko at-tabazzul shine mutum ya sanya tufafin da ba sababbi ba, tufafin da sun gaji. An fahimta ko? Annabi ya fito a cikin tufafin da ba na ado ba, ba tufafin da suke sababbi ba, mutakhashi'an, yana mai bayyanar da kushu'i a cikin maganganunsa da kuma yanayin jikinsa, da kafin su kaga alamar tsoron Allah ta tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Mutarassilan, yana mai tafiya a hankali, mutadarri'an, yana mai kaskantar da kai ga Ubangiji, shine at-tadarru ta hanyar addu'a kenan. Fa salla rak'atayn, sai yayi sallah raka'a guda biyu, kama yusalli fil idi, kamar yadda yake yi a sallar idi. Lam yakhutub khutbatakum hadhihi, bai yi hutuba irin wadda kuke yi yanzu ba, sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan hadisi ke nuna mana, wato daga cikin abin da ake neman shayar da fari da shi akwai mai yin sallah, sallan nan raka'a biyu. An gane ku? Za a yi sallan nan raka'a biyu, kuma wannan sallah Abdullahi dan Abbas ya ce wato kamar sallar idi. Faɗarsa cewa kamar sallar idi shine suke cewa ta wace fuska? Waɗansu suka ce ita sallar shayar da fari kamar sallar idi take ta kowace fuska. Yadda ka san sallar idi za a yi kabbara guda bakwai a raka'a farko, a yi kabbara guda shida a raka'a ta biyu kafin ci gaba da karatu, to haka ita ma salatul istisqa za a yi ta haka. Shine ma'ana kama yusalli fil eid, kamar yadda yake a sallar idi. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai suka ce a'a, kamanceceniyar da ake nufi da cewa kamar sallar idi ana nufin ta fuskar adadin raka'o'i. Yadda sallar idi raka'a biyu ce ba ragi ba ƙari, haka salatul istisqa'i ma raka'a biyu ce ba ragi ba ƙari. Kun fahimta da kyau? Saboda haka daga nan ne aka samu saɓani kan cewa shin za mu yi kabarbari ko ba za mu yi ba. Wannan dai kamanceceniya haka wadansu suka fassara ta, ko da yake akwai wani hadisi da'ifi wanda ya fito kalla ya nuna ana yin kabarbari ɗin nan irin wanda ake a idi, ana yin su a salatul istisqa'i, sai dai kuma hadisin da'ifi ne, bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da haka da rakawoyi guda biyu haka za a sallace su. To dangane da maganar hutuba fa, shin ba a yin hutuba ko ana yi bayan kammala sallah ta salatul istisqa? Waɗansu malamai suka ce ana yin hutuba, waɗansu suka ce ba a yi. Waɗanda suka ce ba a yi, abin da suka ce gashi hadisin Abdullahi dan Abbas yana cewa lam yakhutub khutbatakum hadhihi, bai yi irin wannan hutubar ta ba. Sai waɗancan malaman suka ce da su ba wai na nufin gaba ɗaya annabi ya huɗu ba, irin tamu da muke yanzu ita ce bai ba. Mu idan mun tashi wa'azi muke, shi ko annabi ba wa'azi bai cikin hudubarsa, domin makasudin fita shine addu'a. Don haka abin da hudubar ta kunsa godiya ga Allah da kabbara da istighfari da addu'a, shi kawai hudubar ta kunsa, amma ba wuri ne da wa'azi ba. Kun fahimta da kyau? Wannan hadisi rawahu khamsa wa sahahahu Tirmidhi wa Abu Awana wa Ibn Hibban. Malaman hadisi biyar sun rawaito shi, haka Imam Tirmidhi sai kuma hadisi ne sahihi, haka Abu Awana ma ya rawaito hadisin, haka al-Imam Ibn Hibban shi ma ya rawaito wannan hadisi. A taƙaice dai hadisi ne hasan ta fuskar darajar wajen inganci. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: شكى الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سقوط المطر، فأمر بمنبر فوضع له بالمصلى، ووعد الناس يوما يخرجون فيه، فخرج حين بدا حاجب الشمس، فقعد على المنبر فكبر وحمد الله، ثم قال: إنكم شكوتم جدب دياركم، وقد أمركم الله أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم. ثم قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، لا إله إلا الله يفعل ما يريد، اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت علينا قوة وبلاغا إلهيا. ثم رفع يديه فلم يزل حتى رؤي بياض إبطيه، ثم حول إلى الناس ظهره وقلب أو وقلب رداءه وهو رافع يديه، ثم أقبل على الناس ونزل فصلى ركعتين، فأنشأ الله تعالى سحابة فرعدت وبرقت ثم أمطرت. رواه أبو داود وقال غريب وإسناده جيد. Wannan hadisi an karbo daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Aisha take cewa shakan nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam quhut al-matar, mutane sun kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dangane da yankewar ruwan sama, shine quhut al-matar. Fa amara bi minbarin, sai annabi ya umarni ga wani kafinta cewa ya je ya masa minbari. Fa wudi lahu bil musalla, sai aka yi wannan mimbarin aka je aka ajiye a musalla. Musalla shine wurin da aka keɓanta don sallar idi, wanda muka ce a bayan gari ya kamata a yi shi ko. Wa wa'ada an-nasa yawman, sannan annabi alkawarta wa mutane wani yini na musamman ya kharjuna fihi, da za su fita shi da su. Wato duk wannan yana nuna a cikin salatul istisqa'i shiri ake mata na musamman. Mutane suka kawo kuka, ruwan sama ya yanke ya annabin Allah. Annabi ce ina kafinta, je kai min munbari. Idan an gama je a ɗauka je a kai can bayan gari masallacin idi. An je an kai kafinta yayi mimbari ya kare, an labarta annabi. Sai ya zo ya ce wa mutane ku shirya rana kaza za mu fita. Aka yi da duk cikin gari, manzo Allah ya ce ku shirya rana kaza za a fita roƙon ruwa. Da ranar sai gaba ɗaya mutane suka fita. Wa wa'adan nasa yawman yakhrujuna fihi, fa kharaja hina ba da hajibu shams. Da annabi ya tashi fita a wannan ranar, ya fita ne lokacin da hantsi ya keto, shine ba da hajibu shamsi, lokacin da farkon yini ya keto ya bayyana, wato da hantsi kenan, kamar daidai lokacin da ake yin sallar idi din kenan. Fa qa'ada alal minbar, da annabi je ya zauna kan minbari, fa kabbara, ya kabbara, wa hamidallaha, ya gode ma Allah. Thumma qala, sannan ya ce da mutane, innakum shakautum jadba diyarikum, ya ce kun kawo kukan kekashewar garinku, wato bushewar kasarku, yankewar ruwan sama. Wa qad amarakum Allahu an tad'uhu, Allah ya umarce ku cewa ku roke shi, wa wa'adakum an yastajiba lakum, ya yi muku alkawali zai ansa muku idan kun roke shi din. Thumma qala, sannan annabi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Ma'ana dukkan dangi na yabo ya tabbata ga Allah shi kadai ubangijin halittu. Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama mai jin kai. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ita ce ranar tashin kiyama. La ilaha illallah, ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Yaf'alu ma yurid, shi ke aikata abin da ya so na saukar da ruwa din ko kame shi. Allahumma anta Allah la ilaha illa anta, ya ce ya Allah kai ne Allah ɗin nan da ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Antal ghaniyyu, kai ne mawadaci, wa nahnu al-fuqara, mu kuma mu ne mabukata. Anzil alaina al-ghaisa, ka saukar mana da ruwan sama. Waja'al ma anzalta alaina quwwatan, abin da zaka saukar na ruwan ka sa ce ya zanto ƙarfi wajen rayuwarmu, ya karfafi rayuwarmu, wa balagan, kuma ya zame mana guzuri na rayuwa, ila hinin, zuwa wani lokaci. Sun marafa ya daiki, sannan annabi ya daga hannunsa, ma'ana lokacin da yake wannan addu'ar ya daga hannunsa sama. Falam yazal, bai gushe a haka ba yana addu'a, hatta ru'iya bayadu ibtayhi, har sai da aka ga kyallin hamatarsa guda biyu wajen daga hannu, aka hango kyallin hamatarsa guda biyu sallallahu alaihi wasallam. Thumma hawwala ila nasi, bayan ya wato thumma hawwala ila nasi zahara, sannan ya juya wa mutane bayansa. Wa qalaba rida'ahu, ya canja rida'insa. Rida shine mayafi, wato kun san tufafi wanda galibi da Laraba suke sa a da tufafi ne guda biyu, izar da rida. Wato izar shine kwarjalle, tufafin da zaka daura a kugunka. Rida mayafi wanda zaka saka lafi akan kafadunka guda biyu, kai haka kamar zani. To bayan annabi ya gama wancan addu'a ya juya wa mutane baya, me ya faru? Hawwala rida'ahu wa qalaba rida'ahu, sai ya jirkita rida ɗinsa. Ma'ana abin da da ya rufe kafaɗar dama ya maishe shi shine ya rufe ta hagu, abin da ya rufe ta hagu ya maishe shi ya rufe ta dama. Ma'ana da tufafin yana daidai, yanzu ya jirkita shi ya zama bai bai kenan. Kun fahimta da kyau? Wa huwa rafi'un yadayhi, yana mai daga hannunsa zuwa ga sama. Thumma aqbala ala nas, sannan annabi ya sake juyowa ya kalli mutane. Wa nazala, ya sauko daga kan minbari. Fa salla raka'ataini, yayi sallah raka'o'i guda biyu. Fa ansha Allahu ta'ala sahabatan, sai Ubangiji ta'ala ya aza ya sanya wani girgije a sararin samaniya. Fara'adat, girgijen nan nan take sai rinka tsawa, kana jin cida a cikinsa, kana jin rugugi a cikinsa. Wa barakat, kuma ya rinka walqiya. Sun ba amtarat, sannan wannan girgije ya zubar da ruwa. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi wa qala garibun wa isnaduhu jayyid, wato isnadin sa mai kyau ne. Haka ne ko hadisi ne hasan, hadisi ne tabbatacce, wato ana iya hujja da shi. Yanzu wani hadisi ya nuna mana kaifiyar hutuba ana yin ta yau kenan, kafin sallah ko bayan sallah. Shi yasa sai waɗansu suka ce wancan walam yakhutub khutbatakum hadhihi ana magana ga wanda suke hutuba ne bayan sallah, amma ana yin hutubar ne kafin ayi sallah. Ina fata mun fahimta. Yanzu abin da muka samu ƙari na cikin wannan hadisi shine ana yin hutuba, amma hutubar kamar yadda muka faɗa ba wa'azi ta kunsa ba. Abinda ta kunsa shine me? Kabbara da hamdala da yin salati ga annabi da istighfari. An fahimta ko? Sannan kuma da kuma roƙon ruwa din shine hutubar ta kunsa. Ya Allah saukar da ruwa, ya Allah yi mana kaza, wannan shi ta kunsa. Da zaran ya kammala kuma ya sauko sai ya jirkita mimbarinsa, wato sai ya jirkita tufafinsa, ya mayar da su bai bai. To da can su izar da rida kenan, da haka rida din kawai shine ake rikita banda izar. To a yanzu kuma ba izar da rida ba ne ba, babban riga ce ko hartun da wando ko kufta da wando, ya za yi da su kenan? Za a juya su, za a jirkita su. Babban riga ce kawai, ko ita ba sai da jamfar ba, ko ita babban rigar kaɗai liman ya juya ta shi kenan, ya sa ta a baibai shi kenan. Wannan sanyawa din a baibai, menene hikimar haka? Ba wanda ya san hikimar haka, manzon Allah yayi sake koyi da shi. Idan matambaye tambaye ka mai a hikima, ka ce ni ma ban sani ba, manzon Allah yayi, magana ta kare. Ina fata an fahimta. Baka ce a dole sai ka gano ya menene hikima ƙarƙashin jirgita riga ko sanya ta baibai. Mutum ba zai wannan tambayar ba. Ma dama hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan babu wani kace na ce a ciki. An fahimta ko?
Sannan an nuna raka'a biyu ce, har yanzu kuma ba a bayyana mana karatun yaya ake ba, a bayyana ake yi, a sirranta ake yi, duk wannan zai zo ne a nan gaba. An gane ko? Mala ya ce wa qissatu tahwili, kissar da ta ƙunshi jirkita riga ɗin nan ko jirkita rida, fi sahihi, ta tabbata cikin Sahih Bukhari min hadisi Abdullah ibn Zaid, a cikin hadisin Abdullah ibn Zaid. An gane ko? Abdullah ibn Zaid wato Al-Mazini kenan. Wa fihi, a cikin hadisin akwai cewa fatawajjaha ila al-qibla, annabi ya fuskanci al-qibla, yad'u, yana addu'a, thumma salla raka'ataini, sannan ya salla raka'a guda biyu, jahara fihima bil qira'ati, a cikin su sai ya bayyana karatu. Wannan yana nuna karatun da ake kuma a bayyana ake cikin raka'o'in nan guda biyu, wato sallar raka'a biyu kuma a bayyana karatu a ciki, kuma za a yi huɗu ba kafin a fara sallah kamar yadda wancan hadisi ya nuna. Na'am.
Mutum yana da kyabba da zai juya, mutum ya zo da irin abaya ɗin nan.
Eh. Sai juya ta ita ma. Kowace irin riga ce dai mutum zai juya ta. Na'am.
Malam, wato dangane da fitan da muke yi a yanzu wajen wani sallar roƙon ruwa.
Eh.
Za ka ga mutum idan zai fita wani lokaci sai ya yi wanka ya shafa mai fes wajen sallar roƙon ruwa ya fita nasu hidima.
Eh.
Kenan wannan tun daga
A ya saba sunna. Cewa idan mutum zai fita sallar roƙon ruwa ya yi ado ya saba wa sunna. Wannan sallar idi ita ce za ka yi ado, ka sanya turare, ka yi menene, amma sallar roƙon ruwa ga yadda annabi ya fita mutabazzilan.
Salamu alaikum.
Mutum zai fita ne mutabazzilan, ba da tufafi na ado ba, ba shi kaɗai ba, duk da wanda zai fita sallah gaba ɗaya kowa zai fita ne, ai an fita ne wajen kaskantar da kai ga Ubangiji ta'ala.
Abun hawa fa. Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, a cikin jama'a mutum riga sa ɗaya zai tuɓe haka ya juya.
Idan da shi da wando a jikinsa sai me? Ba dai akwai wando ba jikinsa? Wani ma kila akwai singlet a jiki, sai ko bai juya shi kenan yayi.
Rashin shiri.
Eh?
Rashin shiri ne kawai mutum zai yi, ba zai ɗauki abu muhimmi ba. Sai ya ɗauki koya.
Ban gane ba.
Wanda mutum ya
Idan mutum zai tafi wajen sallar roƙon ruwan nan.
Eh. Sai ya fita da shiri.
Yawwa.
Kuma idan zai tafi ya tabbatar ya sunna ta tanada, kaga zai san shirin da zai kafin ya tafi. Shi yasa ka'idar da mai ahlar ya bayar, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar Allah fihi. Cikin duk abin da zaka yi na addini sai ka san yaya ake kafin kai. In kuma mutum ya je ya rikice kafin ya fito bai san me za a yi ba dama. Ya ga an fita yiwu, shi ma ya fita yiwu aka tafi. Da aka jana waɗansu abubuwa ya ga ya zai yi su.
Salamu alaikum.
A banda mata.
Salamu alaikum.
Na.
Wajen maganar juya ridai.
Eh.
Hadda ma mun kuma ya tsaya.
Har da mamu. Na'am.
Wannan hadisin mai ne kawai zai rigarsa wanda sauran sahabbai.
Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na'am. Eh?
Abin da aka kawo mana kenan yanzu mu za mu ce mu ma sai an je an kai mimbari wanda imam zai hau ya yi hutuba.
Ba tilas ne sai an kai mimbari din ba, idan akwai wani dutse a wajen da liman zai haushi kenan, idan an kai kuma ba a laifi ba. Na'am.
Akar makalla, kurban kenan ya nuna guda ɗaya ne.
Eh, kudu ba guda ɗaya ce, ba kamar ta idi ba da ba kamar ta juma'a ba da ake yin guda biyu.
Wajen fita kan makallawa a kafa ya kamata ko a hawa hawa?
Kamata ya tafi a kafa don saboda nuna kaskantar da kai ga Ubangiji, ga irin sufar da annabi ya fito. Kharaja mutawadi'an mutabazzilan mutakhashiyan ila akhirih. Na'am. Walid Daraqutni min mursal Abi Ja'far al-Baqir wa hawwala rida'ahu liyatahawwala al-qaht. Imam Daraqutni ya rawaito hadisi yana cikin mursal na Abu Ja'far al-Baqir. Mursal shine tabi'i ya ce annabi ya ce, tare da cewa ku bai zamani da annabi ba. Irin wannan hadisin ana ɗaukan shi a matsayin da'ifi. Yake cewa wa hawwala rida'ahu, wa annabi ya juya rida dinsa, ya sanya shi bai bai saboda me? Li yatahawwal al-qahtu, domin kamar yadda ya canja tufafin nashi haka yanayi ma ya canja daga fari zuwa ruwan sama. To amma hadisi ne da'ifi. Wa an Anas anna rajulan dakhala al-masjid yawm al-jum'ah والنبي صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله عز وجل يغيثنا. فرفع يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. فذكر الحديث.
وفيه الدعاء بإمساكها. متفق عليه. Wannan hadisi an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi. Yace anna rajulan dakhala al-masjida, wani mutum ya shiga masallaci yawmal juma'a, a ranar juma'a, wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama qa'imun yakhutub, annabi na tsaye yana yi wa mutane hudubar juma'a. Fa qala, sai mutumin nan ya ce, ya rasulullah, ya annabin Allah, ya manzan Allah, halakatil amwal, dukiyoyi sun halaka. Abin da yake nufi da dukiyoyi a nan gurin dabbobi, saboda ƙarancin ruwan sama, saboda ƙarancin ruwa ga Larabawa na cikin sahara, idan dabbobi suka rasa ruwan da za su sha ko aka rasa ruwa ballantana ciyawa ta fito da za su ci, kaga dole su halaka kenan. Halakatul amwal, dukiyoyi sun halaka. Wan qata'atis subulu, hanyoyi gaba ɗaya sun yanke, domin abin da ake zirga-zirga da shi daga gari zuwa gari shine dabbobi, raƙuma da kuma wato ainihin dawaki ko alfadari ko jaki. To babu ciyawar da za su ci, babu ruwan da za su sha, kaga zirga-zirga daga gari zuwa gari ta riga ta yanke kenan, shine ma'ana wan qata'atis subul. Fadu Allah azza wa jalla yugisuna, ka roƙa mana Allah ya kawo mana agaji. Farafa yadayhi, sai annabi ya daga hannayensa zuwa sama. Thumma qala, sannan ya ce, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Fa zakara alhadisa, ya ambaci hadisi har zuwa ƙarshe. Wa fihi, a cikin hadisin, addu'a bi imsakiha, daga can ƙarshe akwai maganar cewa an roki annabi cewa ya sake yin addu'a dan a kame ruwan. Amma idan muka duba hadisin ba kame ruwan ba ne ba. Abin da ya faru shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya kammala addu'arsa, marwayacin hadisi ya ce kawai sai ga wani girgije a sararin samaniya, yana girma yana girma, da ya kammama sai ya rufe rana. Kafin ka ce menene sai ruwan sama ya ci gaba da sauka, ruwa ya ci gaba da sauka har mako ɗaya. Juma'a mai zuwa sai ga mutumin nan da ya zo ya roki annabi cewa zuwa a roki Allah ya kawo ruwa, sai gashi ya shigo kuma yana cewa annabin Allah ruwan yayi yawa. Yana roƙon annabi kuma sai annabi ya daga hannunsa sama ya ce, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala manabiti shabi wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Yana cewa ya Allah akai gefen mu kuma banda mu, ya Ubangiji akai cikin kwazazzabo, akai wajen da ciyayi suke, akai abin nan da sauransu. Kaga bai ce a kame ruwan gaba ɗaya ba, sallallahu alaihi wasallam. Da haka maganar sa cewa wa fihi du'a bi imsaki hanan ijtihadin sa ne shi Ibn Hajar, amma dai ba annabi bai roki Allah cewa ya kame ruwan ba, cewa a hawwala shi zuwa wani wuri daban. Wato wannan ke nuna kenan ladabi ne tsakaninmu da Ubangiji, idan muka roki ruwa ruwan ya sauka, idan yayi yawa ba ta za mu ya ɗauke ruwan ba, sai mu ce ya Allah kuma kai inda babu. An fahimta ku? Shi yasa annabi sai roki Allah a hawwala ruwan inda babu dan saboda buƙata, har ma ya rinka faɗa a kai cikin kududdufi, a kai wajen ramuka, ma'ana inda ruwan zai taru, inda ramuka suke, dan a zo a yi noman rani da shi daga baya bayan ko da mana ta wuce kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan hadisi ke nuna mana nau'i na biyu daga cikin nau'ikan roƙon ruwa. Nau'in roƙon ruwa na farko ana yi ta hanyar mai fita bayan gari a yi sallah raka'a biyu kamar yadda bayanin ta gabata. Nau'i na biyu kuma a yi addu'a lokacin da liman ke kan mimbari. Dan annabi na kan mimbari yana huɗuba, wannan bawan Allah ya shigo, bai wata wata ba ya gabatar da kuka wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma ya dakatar da huɗuba ya roki Allah, kuma nan take ruwa ya sauka. Saboda sai malamai suka ce hikimar da ke cikin nan gurin, wancan sahabi kai ka ce ya fahimta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa daga lokacin da aka yi kiran sallah zuwa lokacin da za a fara sallah, wannan lokacin akwai wata sa'a wadda idan mutum ya roki Allah a ciki baya taɓewa, Allah zai biya masa bukatarsa. Ranar juma'a kenan. Daga lokacin da aka kammala kiran sallar da liman zai hau minbari ko har ya zuwa lokacin da za a zo a yi ikamar sallah, a yi kabbaran harama, wannan gurbin da ke wannan tsakanin in an roki Allah, Allah zai biya buƙata. Saboda haka bai wata wata ba, annabi da kan minbari sai ce ya nema annabi addu'a, annabi kuma ya yanke hudubar juma'a yayi addu'a, kuma aka ci gaba da hudubar, kuma ruwa ya sauka kuma. An fahimta ko?
Na masu yin abin na addu'a tsakanin huɗuba ta ɗaya da ta biyu.
Addu'a tsakanin huduba ta ɗaya da ta biyu ba ta tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Idan limami ya kammala huduba ta farko, abinda ake buƙata yayi shiru gwargwadon yadda zai rarrabe tsakaninsa da huduba ta biyu. Shi yasa waɗansu malaman suka ce zaman ma ba tilas ba ne, inda zai tsaya a tsaye yayi shiru gwargwadon yadda mai saurare zai fahimci cewa an kammala hudubar farko, yanzu a shiga ta biyu, yayi. An fahimta ko? Saboda haka abinda ake buƙata a wannan lokacin rarrabewa, shi mai huduba ba abinda zai faɗa a wurin, haka masu saurare ba abinda za su faɗa a wurin. Yin addu'a a wurin bai tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka yana cikin nau'ika na bidoyi. Shiru. Eh, dole sai ka ce wani abu. Na'am. Me kace kai dan? Shine abin da zaka tambaya. To. Na'am.
Wai ka ce daga kiran sallah zuwa iqama.
Eh.
Idan mutum ya yi domin karda don wannan sa'a fa.
Shine suka ce tunda dai annabi bai yi ba, kai ma ba za ka yi ba. Domin ibada ba a fara ta sai in an samu asalinta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ba a samu ba. Yanzu misali idan limami ya kammala huɗuba kafin lokacin da zai sauko daga kan mimbari ya tsaya ya tayar da a tayar da iqama, zaka iya addu'a ko ba zaka yi ba? Idan an kammala iqama daidai lokacin da yake daidaita sahun mutane, a daidaita a daidaita, kai ka daidaita a cikin sahun ka, zaka iya ko ba zaka yi ba? Suka ce to sai ka nemi wannan wurin kai, amma ba za ka yi a can wancan tsakanin huɗu ba ta farko da ta biyu ba, tunda bai tabbata ba annabi yayi aure. Ina fatan kun fahimta.
Malam, dangane da imam.
Eh.
Ina cikin khutba ɗin nan. Wannan sahabi zo ya fito da buƙatar.
Eh.
Idan mutum ya ɗauki wannan zai iya yin irin wannan abin ko kuwa?
Idan ya faru babu laifi, buƙata ta kama ya zo ya tambaya.
Ba lalle ne ruwan saman ba.
A ruwan saman dai shi yafi, dan gashi ne tabbata, kar ka zo da wata buƙata daban. Idan kai wannan sai ka buɗe wa mutane ƙofa, duk wanda kasuwa ta toshe masa sai bari liman na huɗu ba, ka san mutanen mu. Ta karɓi kallon ai muna addu'a kasuwa ta tsaya, to kaga sai zama wani abu daban ko.
Kamar yadda akwai wata ɗan damuwa da take damun mutane, kaga ba lallai sai an kasuwan ba.
Eh.
Misali irin da 'yan fashi ne.
Duk abin da ya zanto musiba ce da ta game dukkan mutane ba mutum ɗaya ba, sai wani ya kai kuka wajen liman ana cikin huɗubar juma'a dan liman ya roki Allah, Allah ya yanke, babu laifi. Amma da suka ce salatul istisqa'i, wannan addu'a ce ta istisqa'i, ita ce kadai aka zo aka tambaya annabi, banda ita kar mu ƙara wani abu akai sai in ya zanto muna da hadisi. In ba haka ba sai mu tsaya a daidai kan buƙatar roƙon ruwa,
Wancan ba zai shiga.
ba zai shiga ba. Wa anhu anna Umar radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Anas dan Malik, ya ce Umar Allah shi kare yadda a gare shi, kana idza quhitu, ya kasance yayin da duk aka yi musu fari a lokacin shugabancinsa, istasqa bil Abbas, sai ya nemi shayar da farin nan ta hanyar addu'ar Abbas ibn Abdul Muttalib. Wa qala, ga abin da yake cewa, Allahumma inna kunna nastasqi ilayka bi nabiyyina, ya Ubangiji da mun kasance muna neman shayarwarka ta hanyar addu'ar annabinmu, fataskiyana, sai ka shayar da mu ruwa. Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina, a yau muna kama kafa da addu'ar baffan annabinmu, faskina, da haka ya Allah shayar da mu ruwa din. Anas dan Malik ya ce fa yusqauna, sai ko a shayar da su ruwa. Wannan nau'in al-istisqa'u na uku kenan ko? Shine yin addu'a ko da ba cikin sallah ba, ko da ba akan minbari ba. Wato ana yin roƙon ruwa in ma ta hanyar sallar roƙon ruwa wadda bayanin ta gabata, in ma ta hanyar liman na kan mimbarin juma'a a yi masa bayani ya yi addu'a, in ma ta hanyar a zo a taru a yi addu'a ko da ba a yi sallah ba, a taru a yi addu'a. To a irin wannan abin da ake shi ne sai a nemi wani salihin bawa da ake kyautata masa zaton ya tsara sauran mutane tsoron Allah da takawa, a sa ya yi addu'a sauran jama'a suna cewa amin. An gane ko? Wani salihin bawa da muke kyautata masa zaton lalle wannan mabiyin sunna ne, mai tsantseni ne cikin al'amuran rayuwarsa, mai nisantan haramun ne, mai kokowar neman halal ne, mai bin sunnar annabi ne, baya bid'a, akan tauhidi yake tsuntsa, baya shirka. Ba wai mai katin rawani ba, ba mai abin nan ba tasbaha dogo, a'a, waye mai tsoron Allah da takawa. An fahimta da kyau ko?
Sai a nemi wannan mutum ɗaya ne, biyu ne, uku ne, aka yi kowaye sai a je wajensa, ya kamata ka mana addu'a, ana fama da fari. Shi kuma ya daga hannunsa yana addu'a, jama'a na cewa amin. Don irin abin da Umar dan Khattab ke ba mu labari kenan, ya ce da idan fari ya faru sai su je wurin Annabi su yi tawassuli da addu'ar sa, ya addu'a a shayar da su. Yace to yanzu kuma babu Annabi, Allah ya karɓi rayuwarsa, sai suke zuwa wajen wa? Abbas ibn Abdul Muttalib. Ma'ana yana cikin waɗanda ake kyautatawa zato, ga dangantakarsa da gidan Annabi, an fahimta ko? Gashi yana cikin wato ainihin sahabbai. To kaga wannan duk babban matsayi ne da ake ganin yana da shi. Saboda haka sai ake yin tawassuli da addu'arsa, kamar yadda lokacin Muawiya shi kuma yake yin tawassuli da addu'ar Yazid ibn al-Aswad al-Jurashi. Haka duk tabi'ai suka rinka yi ma'abuta sunna, yayin da duk fari ya kama sai a nemi wani malami da ake kyautata masa zato game da ayyukan sana alkhairi da suka bayyana cewa mai jin tsoron Allah ne, mai kaza ne, mai kaza ne, sai a sa ya addu'a. To har yanzu wannan sunna tana nan, ko yanzu fari ya faru za a iya yin haka. Kun ga kenan ana yin roƙon ruwa ta hanyar matakai guda nawa? Uku. Wannan haka suka tabbata a sunnar Manzon Allah, haka suka tabbata ƙarƙashin koyarwar hadisi, kamar yadda kowanne gashi mun ga hadisi akan. To wannan hadisi da makaranta na yanzu, galibi yan bid'a na kafa hujja da shi wajen yin tawassuli, tawassuli irin na bid'a. Kun san shi tawassuli iri biyu ne: tawassuli da ya dace da sunna da tawassuli wanda yake da bid'a, wanda bai dace da sunna ba. Tawassuli da ya dace da sunna, dama abin da ake nufi da tawassuli shine kama kafa, tsani, ka kama kafa da wani dan cimma buƙata iri kaza. To yayin da duk muke da buƙata zuwa wurin Allah ta'ala, in dai za mu yi tawassuli wanda shari'a ta halatta, to tawassuli ne iri uku. Farko, tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa. Mu ce ya Allah, dan sunanka al-Ghafur, ar-Rahim, al-Malik, al-Quddus, as-Salam, al-Mu'min, al-Muhaymin, al-Aziz, al-Jabbar, al-Mutakabbir, ya Allah, dan sunayenka masu girma da siffofinka masu tsarki, ka saukar mana ruwa. Ya Allah, albarkacin kyawawan sunayenka da siffofinka, ka biya mana buƙata iri kaza. Yanzu nan mun yi tawassuli da me? Da sunan Allah ko siffarsa. Buƙata muke da ita wajen Allah, sai muka mayar da sunan Allah din ya zanto shine tsanin mu don biyan bukatun. To wannan tabbataccen tawassuli kenan. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzuna ma kanu ya'malun. Nau'in tawassuli na biyu shine mu yi tawassuli da ayyukan mu na gari. Dukkan wani aiki na gari kana iya tawassuli da shi. Kana iya tawassuli da imani, kana iya tawassuli da sallarka, kana iya tawassuli da salatin da kake wa annabi, kana iya tawassuli da istighfarinka da zikirinka da hailala da karatun qur'aninka. Ka ce ya Ubangiji, albarkacin suratul baqara da na karanta yau, ya Ubangiji, albarkacin izo biyu cikin littafinka da na karanta, ka biya min buƙata ko ka biya mana buƙata iri kaza. Ya Ubangiji, albarkacin salatin da nake, domin salatin da nake ga annabinka manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, domin wannan salati wanda ibada ne da ka shar'anta min, ka biya mana buƙata iri kaza. Ina fata mun fahimta da kyau. To dukkan aiki na gari zaka iya tawassuli da shi, kama daga imani zuwa ga daidaikun ayyuka. Mummunai na gari suka ce rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana rasula, sai suka ce me? Faktubna ma shahidi. Suka ce ya Ubangiji, mun yi imani da abin da ka saukar, kuma mun yi biyayya gawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don imanin nan da biyayyan nan da muka yi ga annabi, faktubna ma shahidin, rubuta mu cikin masu yin shaida. Kaga addu'a ce suka yi, amma sai suka yi tawassuli da me? Suka ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, mun ji wani mai shela, manzo da ka turo na musamman daga wajenka, yunadi lil imani, yana kiran mutane a zo a yi imani, fa amanna, da haka sai muka yi imani. Yanzu wannan ba tawassuli ba ne ba da imani? Ga addu'an nan: rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wannan addu'a ce: gafarta mana zunubanmu, kankare mana kurakuranmu, karɓi rayuwar mu tare da bayi masu da'a. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik. Ya Ubangiji, ka ba mu irin abin da kai mana alkawali A bisa ga harshen manzanninka. Wa atana ma wa atana ala rusulik, ka ba mu abin da kai alkawali kan harshen manzanninka. Sai mai a gaba? Wala tukhzina yawmal qiyama innaka la tukhlifu al-mi'ad. A ƙarshe sai ce me? Fastajaba lahum rabbuhum, sai Allah ya ansa musu bukatansu. Dan sun yi me? Sun yi tawassuli da abin da ya dace. Wannan nau'in tawassuli na nawa kenan? Na biyu. Nau'in tawassuli na uku shine kai tawassuli da addu'ar mutum na gari. Irin yadda wancan balaraban kauye ya shiga cikin masallaci yana da buƙata shi da sauran musulmi gaba ɗaya, buƙatar su shine me? Saukar da ruwan sama. Sai suka roki Allah, manzan Allah da gangan jikinsa ko da addu'arsa? Da addu'arsa. Dan abin da ya ce halakatul amwal wa anqata'at subul. An gane ku? Ga fad'ullah azza wa jalla, kaga mahallin shahid ko? Ka roka mana Allah. Sai annabi ya daga hannu ya ce mai Allahumma agisna, Allahumma agisna. Kaga addu'a wato tawassuli da addu'ar wa kenan? Salihin bawa. Dan lokacin rayuwar annabi akwai wanda ya fi salaha. To da ba a lokacin da annabi ba Allah ya karɓi rayuwarsa, Umar dan Khattab sai ya duba ya ga waye mai salaha kuma a ban kasa, sai ya lalubo Abbas babban annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka lokacin Muawiya da matsala ta kama sai ga Yazid bin al-Aswad al-Jurashi, shi ma yana cikin salihan bayi, sai aka lalubo shi cewa zo kai wani addu'a. To wannan duk mabiya sunna ba su da wani tawassuli sai waɗannan guda uku. Tawassuli na bid'a kuma iri biyu ne, ko tawassuli da zatin annabi ko tawassuli da alfarmar annabi. Tawassuli da zati ko da alfarma, sawa'un zatin annabi ko alfarmarsa, ko zatin wali ko alfarmar wali. Haka zaka ce Allahumma bi jahi nabiyyika, Allahumma bi hurmati nabiyyika, Allahumma bi haqqi nabiyyika. To idan ka ce ya Allah dan alfarmar annabinka, annabi na da alfarma tabbas, annabi na da martaba wurin Allah, annabi na da haƙƙi a wurin Allah. To cikin wannan haƙƙin ai ba za a gutsuro kai a baka ba. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a, sai abin da kai ka aiwatar, dan me zaka ce a baka cikin haƙƙin annabi?
Ba zai yiwu ba.
Kaga ba zai yiwu ba. Ka roƙa da alfarmar annabi, ba ta aka yi annabi ba da alfarma ba, duk duniya ba mai alfarma irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya babu shi, ba a taɓa yi ba, ba za a taɓa yin mai matsayi a wurin Allah sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma abin tambaya, addu'ar da kai da kace dan alfarmar annabi, dan haƙƙin annabi, dan martabar annabi, dan jahin annabi, wane ne ya rigaye ka cikin sahabbai ko tabi'ai? Da me zaka kafa hujja da shi cikin hadisan annabi? Ba abin da zaka kafa hujja da shi goyi bayan ka akan wannan. Da ka sai zanto na bid'a. Dama bid'a ka zo da abin da bai da asali cikin shari'a. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Sai zanto ba ka da abin da zaka iya kafa hujja da shi kan halaccin wannan, ya zama bid'a kenan. Na biyu, da zatin annabi. Kana tawassuli da zatin annabi, da gangan jikin annabi ko da gangan jikin wani wali, to wannan bid'o'i ne. To shine suke cewa shi tawassuli da alfarma ko haƙƙi ko martaba wasilatun ila shirki, amma tawassuli da zati kuwa huwa shirku bi ainihi. Huwa shirku bi ainihi. Kai tawassuli da zatin annabi wannan shirka ne, tawassuli da alfarmarsa kuma wannan menene? Bid'a ne wanda ke titi ne na zuwa ga shirka. Domin lokacin da kai tawassuli da alfarmarsa, ka yadda Allah ne mai bayaswa, amma ka mayar da alfarmar annabi ita ce wasilarka. Abin nan da kai na mayar da alfarmar annabi ta zanto tsanin ka, kaga bid'a ne dan babu shi a shari'a. To matakar abin da kai bid'a ne, ba wanda zai ce kai shirka, ka dai bid'a kam, kuma kana da laifi. To amma idan ka ce dan zatin annabi, ma'ana zatin annabin na da tasiri irin yadda kudurar Allah ke da tasiri, ka mayar da annabin ya zanto kishiya ga Allah ke, ya zama shirka. Idan ka haɗa wannan gaba ɗaya sai ga tawassulin guda nawa ne? Guda biyu a dunkule, guda biyar a rarrabe. Guda biyu tawassuli na sunna, tawassuli na bid'a. Amma idan ka ce guda biyar, tawassuli na sunna ya kasu kashi uku, tawassuli na bid'a ya kasu kashi biyu. Kaga idan ka hada sun zama nawa? Biyar. To wannan shine tawassuli gaba ɗaya. Duk inda za a ce maka tawassuli, in ka fahimci wannan ka san ka riga ka huta. Ka karanta dukkan wani littafi na magabata, za ka samu bayanin da suke cewa tawassuli na sunna guda uku ne, wanda ba shi ya zama na bid'a. Ina fata an fahimta da kyau.
To amma yan bid'a sai su kafa hujja da wannan hadisin, wai suna ganin wannan shine hujja ma kan cewa ana yin tawassuli da salihan bayi da zatin sa. Sai idan ya ce da kai ana tawassuli da salihan bayi, sai ka ce wannan magana ce mujmala. Abinda ake nufi da mujmal, dunkulalliyar magana. Me kake nufi tawassuli da salihin bawa? Shin da zatin sa, da alfarmarsa, ko da addu'arsa? Idan kana nufin tawassuli da salihin bawa, ma'ani tawassuli da addu'ar wa salihin bawa, to mun sallama maka wannan ka haka ne, wannan hadisin haka yake nuna. Idan kana nufin tawassuli da alfarmarsa ko da zatinsa, sai mu ce to nan gurin da ya ƙarya kake, hadisin wannan baya nuna haka. Dan a aikace sahabbai sun yi tawassuli da me? Addu'ar annabi ba da zatinsa ba. Gashi abin da suka ce fadu Allah an yi suna, ba sai ba Allahumma agisna bi hurmati nabiyika ko bi zati nabiyika ko bi ba sai haka ba, zuwa wurin annabin suka yi suka ce haka. Dan ita kuma addu'a mutum na yin ta ne lokacin da yake me yake da rai, bayan da sunansa zai yi maka addu'a? Ba zai yi maka addu'a ba. Da haka lokacin sai zanto sun je zuwa ga wurin wanda yake mai rai, shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Inda a ce tawassuli da zatin annabi ne suka yi lokacin rayuwarsa, me zai hana su yi da zatin sa kuma bayan me ba mutuwarsa? Dan zatin sa kuwa, zatin sa lokacin rayuwarsa da kafin rayuwarsa da bayan rayuwarsa ai duk martabar ɗaya ce. Allah ya haramta wa kasa ta ci naman annabawa. Inda zaka duba kabarin annabi zaka same shi tamfar yadda aka binne shi a ranar da aka binne shi, ba abin da zai canja a jikinsa. Dan kasa haramun ne ta ci naman annabawa. Inda da zatin sa ake tawassuli, da me zai hana a yi tawassuli da zatin sa a yanzu? Amma a lokacin Umar dan Khattab sai bai yi tawassuli da zatin nasa ba, sai ya karkata zuwa gawa. Wannan yanzu ba da zatin ake ba, dan da zati ake da sai ya da zatin sa, dan zatin sa yana nan kamar yadda yake, bai canja ba. Ina fatan kun bai ji wannan. Kuma idan ka bi riwayar hadisin ya ce fad'ullaha, ka roka mana Allah, ka duba wannan abu. Kuma a nan gurin ya ce inna kunna nastaski ilayka bi nabiyyina fataskiyana, bi nabiyyina yani bi du'a'i nabiyyina fataskina, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina tasqina, shayar da mu ya Ubangiji. Lokacin ka duba a wata riwayar Abbas lokacin da aka nemi ya zo ya sai ya zo ya me sun ce ya Ubangiji, azaba ba ta sauka sai in an yi laifi, ba kuma a yayi ita azaba din sai inda tuba. Ga hannayenmu take da laifi mun kawo kuka wurinka, ga zankon kawunan mu mun danka a hannunka dan tuba ka yafe mana. Ya Allah shayar da mu ruwa, ya Allah shayar da mu ruwa, ya Allah shayar da mu ruwa. Suna cewa amin, ba su kammala addu'ar ba sai ga girgije daga sama, sai ga ruwa ya sauka. A yadda yake a sunna kenan. Amma sai ga yan bid'a sun karanta wannan hadisin ba su fahimta ba sun wuce. Saboda abin da sa ba sa fahimta dan ba ruwansu da hadisi sai yayin da suke neman abin da zai daure musu gindi. Amma ba wai abin da za su yi aiki tsakaninsu da Allah ba yau da gobe. Sai in an matsa musu lamba sai su duba su ga wani hadisi ne za mu dan iya karkata shi, sai su jawo guda ɗaya. Kaga ba da za su fahimci hadisi. Saboda dan bid'a kullum abin da yake so a karanta masa kissoshi. An yi mafarki da wani shehi ne yayi kaza yayi kaza, wani ya zo ya ƙetare gada da ruwa, wani ya tashi sama, wani yayi kaza, wannan kawai suke so. A cibilis kawai abin da dan bid'a yake so kenan. Amma duk mai bin sunna idan yana bin annabi ya fita daga gida, ya je wuri kaza, ya dawo daga gida, ya yi kaza, Aisha ta ga yayi kaza, Abdullahi dan Abbas ya ga yayi kaza, Anas dan Malik ya ce lokaci kaza kaza ya faru annabi yayi kaza. To Ahlus sunna kenan. Kullun ne ma yake mai annabi yayi a gida da waje, a daka da kurya da waje da farfajiyar gida, mai annabi yayi dan yayi koyi da shi. Alal kalle ji hadisi 10 yayi ƙoƙarin ya zai dabbaka 1, 2, 3 a cikin ayyukansa na yau da gobe. Ahlus sunna kenan. Babu yanda za ka fahimci sunnar annabi sai in kana karanta hadisi. Duk wanda ba ruwansa da hadisi babu yadda za a fahimci sunnar annabi ba, bitali kuma ba zai taɓa fahimtar addini ba. Saboda kafin mamaki ne ƙwarai da gaske mutum ya ɗauki lokaci ya kashe yana karanta waɗansu littattafai amma ba hadisin annabi ce. Siddiq Hassan Khan yake cewa ma'abuta hadisi inda ba su da komai a duniya sai yi wa annabi salati, ya ce wallahi sun ci riba. Yanzu ka duba daga hadisi nawa muka karanta zuwa inda muka tsaya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ba hadisi shida ba, hadisai shida.
Cikin kowane hadisi idan muka zo muka ce qala Rasulullahi, duk sai kowa ce me? Kaga yanzu ƙarancin hadisi salatin da muka yi shine salati nawa? Muna zaune a nan, duk salati ɗaya kuma Allah zai ma goma. Mafi karanci kenan. Kadara in wani littafi kake karanta na karamomi, na labarai, na tarihi, sai ka karanta shafi 100 a cikin babu inda aka ce Rasulullahi, balantana ka ce sallallahu alaihi wasallam. Tabewa baka cikin masu yawa annabi salati ma kai, kuma an yi magana kace kai masoyin annabi ne. Duk littafin da za ka karanta, in wani littafi na fiqhul mujarrad ne za ka karanta, za a ce za ka yi alwala, za ka yi wanka, za ka yi tsarki, za ka yi kaza, ba tare da an danganta a liqaulihi sallallahu alaihi ba wannan a shi yasa dole sai ka hada da fiqhun da hadisi. Amma idan ka ɗauki fiqhu tsagoro ba tare da kana karatun hadisi ba, dole za ka samu kanka cikin matsala. Na'am.
Wannan hadisi da kawo na addu'an Abbas.
Eh.
Ina ne yake? Domin shi ne sai an haɗa ne da wannan yake fitar da magana.
Eh, ka duba cikin littafin Irwaul Ghalil fi taqrid ahadith Manar Sabil, ina jin juz'i na 3 idan ban manta ba. Haka mai littafin Tawdihul Ahkam ma ya kawo addu'o'in yadda suke. Haka yana jin idan ka duba cikin Subulus Salam da dai littattafai da dama, wanda idan ka duba ƙarƙashin sharhin waɗannan hadisan da zaka samu wannan. Na'am.
Daidai ne irin wani lokuta za ka ga wai irin ana roƙon sallar ruwa ɗin nan, ba za a je a yi sallar ba, amma sai a tara jama'a su zo, kowa ya fito da tasba ana ya Allahu ya Sami'u ya Basiru ya Mu'minu. Daidai ne hakan?
Wannan bid'a ne. A ce za a yi roƙon ruwa amma sai mutane su taru gaba ɗaya, sai kowa zo da tasbaha katuwa, ana ya Allahu ya Sami'u ya Basiru, ana fara tare a kare tare, ana zikiri kenan. Bid'a ne.
To ko kuma a ce sai an samu kamar dubu kaza sai a yi abu.
Duk bid'a ne wannan. Ko a ce a karanta Dalailul Khairat, ko a karanta Shiriniya, ko Alburda, ko a Shafa, ko a ce ku zo a yi salati 10,000 kaza, ko ku zo mu sauke Qur'ani so dubu kaza, duk bid'o'i ne waɗannan. Abinda shari'a ta koya mutum shi zai ba shi abin da ya zaba a cikin ransa ba. Duk ibadar ka in bata dace da koyarwar annabi ba, mutum yayi hasara a rayuwarsa. Duk ibada ko mun yawanta, Allah baya kallon yawan ibadar, a'a, kyakkyawan niyyar da ke zuci da kuma dace wata da koyarwar manzon Allah. Idan da za a ce ka yi abin da ka ga dama ya halatta, in yi wanda na ga dama a zo roƙon ruwa, kai ka karanta Alburda a ce ya halatta, kai ka karanta Ishiriniya ya halatta, wancan yayi Ashafa ya halatta, wancan gardawa ne su tarin sauke Qur'ani ya halatta. Wa na Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana idza ra'a al-matara. Aisha ta ce annabi ya kasance idan ya hangi ruwan sama na nufin sauka ko ya fara sauka, kala sai ka ji ce Allahumma sayyiban nafi'a, ya Ubangiji ka sanya shi zanto sayyiban mai yawa, nafi'an sannan mai amfani. Ba yawan kadai ba, sai inda mai amfani, dan akwai yawa mara amfani. Idan ya haifar da rusau a gari kaga amfanin baya da yawa kenan. Ko ya haifar da ambaliyar ruwa da ta zo duka eka so ba adadi ta shinkafa ruwa ya kwashe ya tafi da ita, kaga ya zanto baya da amfani kenan. To annabi baya takaitawa a saukar ruwan sai ya roki amfanin da ke ciki. Shine ma'ana sayyiban nafi'an. Shine suka ce sayyiban wato maf'ulun ne li fi'lin mahzuf, taqdir kalam Allahumma ij'alhu sayyiban nafi'an, ya Allah sanya ruwan saman nan ya zanto mai yawa sannan ko mai amfani. Akhrajahu. Wannan yana nufin wato mu ma idan mun ga girgije, idan mun ga hadiri ya taso, abin da ya kamata mu rinka faɗa kenan. Wato shayar da bari bai tsaya ga can ba kadai, bayan wannan idan ruwan ya fara sauka har yanzu ba za ka daina addu'a ba, kuma kana so ya zanto mai amfani. Duk kaga wannan ladubba ne wanda idan kana bin sunnar annabi zaka koye su. In wani littafi kake karanta sai kai shekara 100 baka ga wannan karatun ba, amma hadisin annabi nan da nan sai ka karanta. Wannan hadisi akhrajahu Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Sa'ad radiyallahu anhu, an karbo daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kare da a gare shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama da'a fil istisqa'i, ya ce annabi yayi roko a lokacin istisqa, shayar da fari. Yace Allahumma jallilna sahaban kasifan qasifan daluqan dahuka tumtiruna minhu razaza Qisqita sajla ya zal jalal wal ikram. Wannan hadisi Abu Awana ya rawaito a cikin sahihinsa, sai dai hadisi na da'ifi. Sai dai mu fassara kalmomin larabcin kawai dan karuwa a cikin jarinmu na larabci. Yace Allahumma jallilna sahaban, ya Ubangiji kai mana inuwa da girgije, shine jallilna bi ma'ana ummana, ka game mu da sahaban girgije, kasifan mai kauri, shine kasif, an gane ko, kasifan wanda akwai rugugi na tsawa a cikinsa, saboda akwai rugugin nan da zaka ga kamar an jefar da dutse, ba mai tarzaza ba, a wannan rugugin mai rugugun ya kafi ruwa ya fi sauka da yawa a irin wannan, shine kasifan, an gane ko, dalukan mai yawan sauka, dahukan mai yawan dariya. Dariyan girgije shine mai walƙiya, saboda ita ma akwai amfanin ta ga shuka. Tumtiruna minhu ruzazan, a cikin wannan girgijen sai ka yi mana ruwa ruzazan, wato yayyafi wanda yake zai daɗe yana sauka, irin yaf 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 da zai daɗe, galibi shuka tana amfanuwa da shi da yawa dan ya farasa kasa. Ruzazan bi dhammir ra. Qitqitan, idan an ce qitqit shine yayyafi irin wanda ke yan ƙananan nan, wanda lokacin ma baka sai da ana yi, in kana daga daki kale ko ba za ka gane ana ruwa ba, amma idan ka sauko, idan ka fito waje sai ka ji wato yana dan jiga ka, shine qitqita. Sajla da ruzaz da sajla da kiskis dukkan su nau'ika ne na ruwa wanda yake ba mai yawa ba, sai dai ɗaya ya fi ɗaya kankanta, ɗaya ya fi ɗaya kankanta, ɗaya ya fi ɗaya kankanta. Suka ce ruzaz shine mai ɗan girma girma daga cikin su, sannan kiskisa, sannan sajla. Waɗansu kuma suka akasa. Ya zal jalali wal ikram.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Alga wata malam, kamar yadda aka fita sallar hadda mata, shi ma wannan sallah ta aka fita da mata.
Eh. Wani ya tambaya nan da zuma ka ce a banda mata. Baka ji ba ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, an karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ta kare da gare shi, kharaja Sulaimanu alaihi salam yastasqi. Wata rana Annabi Sulaiman ya fita yana roƙon ruwa, fara'a namlatan mustalqiyatan, sai ga wata tururuwa ta faɗi akan gadon bayanta, ta yi rigingine ta ɗaga kafafunta sama. Mustalqiyatan ala zahriha, tana rigingine akan gadon bayanta, rafi'atan qawa'imaha, tana mai ɗaga kafafunta ila sama'i zuwa ga sama. Taqulu, tana cewa Allahumma inna khalqun min khalqik, ya Allah mu ma halitta ne cikin halittunka, laysa bina ghinan an suqyaka, da dai ba mu wadatu ba ga barin ruwanka, muna da buƙatar ruwa zuwa ga ruwanka da zaka saukar. Faqala, sai Annabi Sulaiman ya ce da mutanansa, irji'u faqad suqitum bi da'wati ghairikum, ya ce ku koma gida, ai za a shayar da ku da addu'ar wani ku, ba sai kun wahala ba. Wato tururuwa ma tana mai kenan wannan ko zai zama abin mamaki, dan Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Ba wani abu face sai na tasbihi da godiya ga Ubangiji, sai dai ku ba ku fahimtar tasbihin sa, walakin la tafqahuna tasbihahum. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito kuma ya ce Hakim ya inganta shi, haka kuma Imam Daraqutni ya rawaito shi, isnadin hadisin sahihi ne. Haka Imam Ibn Kathir ma yana jin ya inganta shi cikin littafin sa cikin tafsir suratul Naml in ban manta ba. Haka Sheikh Nasiruddin Albani cikin takhrij hadis wato Mishkat, wato Mishkatul Masabih kenan, takhrij na hadis Mishkatul Masabih. Da haka hadisi ne sahihi. Wannan abin da yake nuna wa mu'jiza da Allah yake baiwa annabawa. Yanzu waye zai iya ganin turuwa ce ga tana tana roƙon ruwa in ba wanda yake wa wahayi ba? Duk wanda ya faɗa sai mu ce da wani wahayin, ina fata an fahimta. Amma annabin Allah Sulaiman wanda Allah ya arzuta shi da abubuwa wanda mulkin da ba a baiwa wani ba sai shi, kuma ya roƙa ya ce ko da bayan sa kar a sake ba wani. Rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ka bani mulkin da bayana ba za ka sake ba wani irinsa ba. An fahimta ku?
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana da sallah cikin Madina, sai sahabbai suka ga yayi haka ya mika hannunsa. Can da aka jima sai ya saki. Sai da aka gama sai suka tambaye suka ce kana cikin sallah mun ga ka mika hannunka kamar ka ɗauke wani abu, kuma aka jima muka ka dawo da kake. Yace wani aljanna ne zo zai jefa mun wasu wasi cikin sallah, ya ce sai na shaƙe shi na ci kwalarsa. Wani jinnu ne ya zo annabi ya ci kwalarsa ya shaƙe shi, ya ce har sai da na ji sanyin harshensa akan hannuna. Yace sai na tuna da addu'ar dan uwana Sulaiman, sai na sake shi ya tafi sa. Yace ba dan haka ba da sai na riƙe shi haka har in gama sallah a daure shi a masallaci, yaran Madina su zo su kalle shi su yi masa gwalo. Yace amma sai na tuna addu'ar dan uwana Sulaiman da ya ce rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi ya don haka sai na ƙyale shi ya tafi sa. Saboda haka Annabi Sulaiman gashi ma ya fita ya ji abin nan, wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fa hum yuzun hatta idza ataw ala wadin namli. Ya zo fa ya samu gayya ta tururuwa suna tafiya. Qalat namlatun, sai ɗaya daga cikin shugabannin tururuwar ta ce wa talakawanta, ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum, ya ku taron tururuwa ku shiga gidajenku, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kar Sulaiman da rundunarsa su zo su tattake ko ba su sani ba. Fatabassama dahikan min qawliha, sannan Sulaiman ya murmushi da ya ji maganar ta. Wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Ya fito fada ya ga kowa banda alhudu guda ɗaya ne bai zo ba. Wa tafaqqada at-tayra fa qala ma li la ara al-huda am kana min al-ghaibin. Yace na alhuda yau bai zo ba. Wannan wani irin kasaitar mulki ne, kasaitar mulki. Kai ka san dai wannan mulki ya riga an kare kenan. Mali la ara al-huda am kana min al-ghaibin law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Famakatha ghayra ba'id faqala ahattu bima lam tuhit bi. Tare da mulkin Sulaiman da kasaitarsa da ya nema alhuda huda ya rasa, can sai ga alhuda hudan ya zo. Da ya zo mai cewa Annabi Sulaiman tsuntsu ne fa, shi ko shugaban kasa ne, ba shugaban mutane kadai ba, aljanu da mutane da tsuntsaye. Amma tare da haka alhuda huda ya ce ahattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Yace na san abin da baka sani ba, na zo maka daga birnin Saba da wani labari ne yaqini wanda ba ƙarya ce. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabili fahum la zuwa ƙarshen kissa. Duk wannan na nuna mana kuduran Ubangiji wajen sarrafa al'amura. Ka duba gagara ba ɗau gagara koyo kenan da za a bai ma annabi har ya fahimci ga abin da tururuwa ta ce. Wa an Anas radiyallahu anhu, Anas dan Malik ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam istasqa, annabi an gan shi ya roki ruwa, fa ashara bi zahri kaffaihi ila sama, sai daga tafukan bayan tafukan hannunsa zuwa ga sama. Wato wajen sallar roƙon ruwa an ga annabi ya haka yana addu'a, ya daga bayan hannunsa zuwa ga ina sama yana addu'a, ya Allah kai mana kaza, ya Allah kai mana kaza, sai ya sauƙi. Ba shafa yake a fuska bai. Wannan a sallar shayar da fari kenan, ya halatta ayi wannan. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Babul libasi. Na'am. Ina jinka. Eh. Ban ji ba. Eh. A'a. Ba haka ake ba, wai su haka lokacin da su kafara ba haka ake ba. Annabi na daga hannayensa ne haka har ya kasance yatsunsa sun yi daidai da kunnuwansa, wannan ya yi daidai da kunnen dama, wannan daidai da kunnen hagu, wani lokacin kuma daidai kafaɗarsa haka. Amma ba haka suke, ba gaba ake tura su ba, ya saba ma sunna wannan.